To duk nan abin da shi Imam Bukhari yake so ka fahimta, yadda can aka hana in an yi mutuwa mutum ya ɗaga murya yana kuka, yana kuka, ko ana yayyaga tufafi, to nuna damuwa wannan babu komai. Wannan da yawa ana gani a gurin manya, in wani abu ya faru ko wata musifa ta sauko ko mutuwa, a ga damuwa ko a ga hawaye ya zubo, wannan ba wani abu ba ne, wannan kamala ne ma. Yawwa, yana daga ai rashin kamala ne ma a ga damu wani masifa ta faru kuma a ga kana dariya, wannan kuma wani abu ne kuma daban. Ai cikakken mutum in damuwar ta zo a ga alamun damuwar a fuska, wannan shine cikakken mutum. Idan kuma abun farin ciki ya zo kuma a ga farin ciki a fuskarka, shine can shi yake faɗa a cikin diwani yake cewa yujalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa in dahiku dahik. Mazala yana zama tare da sahabbansa. Yawa, in takallama in takallamu, in suka yi magana manzo Allah ya zance tare da su. In dahiku dahik, in abu ya ba su mamaki suka yi murmushi, manzo Allah shi ma sai ya murmushi tare da su. Yawa, to kai ma kada ka zo gurin shi sa yana daga cikin abin da za ga su malamai suna faɗa, kamar yadda nan za ga Shehu ya sha gaya mana, kada ka zo cikin mutane suna cikin wata damuwa, kai kuma ka zo ka nuna farin ciki a wajen. Wannan ba kamala ba ne. Hatta yana daga cikin ladabi na zaman mutane, kada misali almajirai, wato an yi hani kana cikin almajirai wanda wani ma ɗan bashi da cin yau balantana na gobe, wanda ƙar ake samu, kai kuma ka zo kana nuna kuɗi, kana ta bayanin kuɗi, ina da miliyan kaza, ina da kadara kaza, ina kaza kaza. Duk me haka ya daina, wannan ba abu ne mai kyau ba, ba a san haka, ba kamala ba ne. Ko kuma a'a, ka zo gurin mutane suna fama da wani rashin lafiya, ka zo gurin mara lafiya yana fama da wani bala'i na rashin lafiya, kai kuma ka zo ka ta cewa alhamdulillahi, ai ni Allah ya ban lafiya, ai ina da lafiya. Wannan duk ba a yin haka. Yawwa, ba a yin haka. Yawwa, in ka zo gurin almajirai shi kenan sai ku zauna da su, shi kenan in sun tafi suna ana faɗan halin rayuwa, kakka dai kai ƙarya, to shi kenan sai ka bi su a ciki. Yawwa, in ka zo gurin wanda yake mara lafiya sai ka dinga nuna masa, malam kai haƙuri, ma ɗin kowa ka gani haka yake ciki, kowa ka gani haka ake ji, kuma da kake muna kawar kawo mu muka san me muke ji. Yawwa, ina fama da kai ne. An ce shi Maulana shi Atiku an ce haka yake ko? Sai ce ina fama da kai ne. Yawwa, kaga akwai tauriya a ciki. Yawwa, to kai ma haka ake. Shi sa nan Shehu ya hana mu ma ice in za ka zo zawiya gurin da almajirai suke kakkasa irin abu mai tsadar nan, kullum ka zo shar da kai uwa ɗan sarki, kana cikin almajirai, ai kaga sai ka sa wani abu a cikin zuciyarsu. To komai sai da hikima, komai sai an dinga bibiyar koyi da manzon Allah a ciki. Yawwa, yadda manzon Allah yake zaune da sahabbansa da irin yanayinsu, akwai mawadaci, akwai wanda suke masu ba su kai samu ba, amma kowa an zauna da shi. To kai ma haka za ka dinga yi. Da Allah mu kiyaye irin wannan. Kar ka zo ka tara kuɗi, ka tara kuɗi a akawun ɗinka, ka zo gurin zakirai wanda wani naira 10 da zai nema zai ci, ka zo kana magana ai ina da kaza, ai ina da kaza, ai ina da wata kadara ta, ko ka zo kana waya kai ta zancen kuɗi a gaban almajirai. Wanda ya haka wannan ya nuna wautarsa, ya nuna jahilcinsa na jahilta sunnar annabi. Da Allah addu'a dinga kiyaye irin wannan. Duk a cikin sunnar annabi komai akwai. Ba abin mawadaci ya ga maruƙarsa, wanda yake almajiri ya ga maruƙarsa, malami ya ga maruƙarsa. Yau kowa zai ga maruƙarsa a cikin sunna annabi. Komai manzon Allah ya bayyana shi sallallahu alaihi wasallama. Kai hatta kafiri ma sai ya ga koyi a cikin sunnar annabi, wanda ma ba musulmi ba. Yadda za ka yi mu'amala da dabbobi manzo Allah ya nuna ma, yadda za ka yi mu'amala da iyalanka, yadda za ka yi mu'amala da matanka, yadda za ka yi mu'amala da iyayenka, yadda za ka yi mu'amala da kanka ma, yadda za ka yi mu'amala da Ubangijinka, yadda za ka yi mu'amala in kai kai kaɗai ne a wajen da babu kowa, yadda za ka yi mu'amala da kowa da kowa, yadda za a yi ƙulla, me ake ce masa, ƙulla abu tsakanin ƙasa da ƙasa. Duk manzon Allah ya koyar da wannan. Yanda abin da ake karanta yanzu na zamani, yadda za a harkar jakadancin nan da ƙasa da ƙasa a ƙulla jakadanci, duk sunnar Manzon Allah ta nuna wannan, ba kafirai ne suka fito da shi ba.
Wallahi duk sunnan manzon Allah, sai dai in mutum bai fahimta ba, amma komai akwai shi a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.